Soyayyar Haruna da wata aljana mai suna Husna. A tatsuniyar mu ta yau, akwai wani matashi mai suna Haruna, matashi mai son zama shiru da karatu. Ranar wata Lahadi mai sanyi, yayin da yake zaune a cikin lambun makaranta, yana zaune yana karatun littattafai, sai iska ta kaɗa ganyayyaki, wani ƙamshi mai daɗi sai ya bugi hancinsa. Yana ɗaga kai kawai sai ya ga wata yarinya tana tafiya cikin nutsuwa. Ɗaga kan da zai, sai ya ga wata yarinya mai gashi mai tsayi har gadon baya. Sai ya ga wannan gashin yana ƙyalƙyali kamar hasken rana. Sai ya ga gashin nata yana walwali kamar hasken safiya. Nan fa hankalinsa ya tashi, ya ruɗe, ya rasa yadda zai. Nan fa ya fara rawar jiki kamar kogin iska mai nutsuwa. Sai ya ga idanuwanta baƙaƙe masu kyau kamar kogin daji mai nutsuwa. Hankalinsa ya tashi, sai ya ji muryarta mai sanyi kamar waƙar tsuntsaye a cikin daji.
Ashe Husna wannan wucewar da za ta yi bakin rijiya za ta je. Sai ta je take ɗiban ruwa, sai gugar tata ta maƙale, ta yi tai ta rasa yadda za ta yi ta ciro gugan nan nata. Ashe Haruna yana cikin lambun nan nasu yana ganin ta. Sai ya taso sai ya matso kusa da Husna. Bai mata magana ba sai ya jim, ganin kar ya mata magana ya ga kamar saboda ita ya matso. Ya ga dai tana ta fama sai ya ce assalamu alaikum. Sai bata kula shi ba. Sai ya sake buɗe murya ya ce assalamu alaikum. Ta ce amin alaikum salamu. Sai ya ce zan iya taimakon ki duk da dai ban san ke wace ce ba? Sai ta ce eh wallahi za ka iya taimako na saboda na ga gugan na ja na ja ta ƙi. Daman Haruna wannan rijiyar inda take bakin lumbunsu ne inda suke karatu. Sai ta ce ban san wannan gugar tana yin haka ba, da ba zan ɗauke ta ba da na ɗau ɗayar. Sai Haruna ya ce duka gugunan haka suke, duk wacce kika ɗauka sai ta maƙale, mu ne kawai muke iya cirewa. Daga nan fa Haruna ya samu ya ɗebo mata wannan ruwan. Sai ya tambaye ta, amma ke kamar baƙuwa ce a cikin wannan garin namu don ban taɓa ganin ki ba. Daga nan dai Husna bata kula shi ba sai ta yi gaba ta rabu da Haruna a wannan wajen. Haruna sai ya je ɗebi littattafansa ya ci gaba da karatu. Daga nan bai sake ganin Husna ba. Sai Haruna kullum yake tunani, mai wannan alamun da nake ji a jikin jikina alamun soyayya ce ko kuma alamun ƙauna ne? Ya ma rasa me yake tunani. Can fa sai ya hango Husna ta ƙara dawowa bakin rijiyar. To Husna ba mutum ba ce, wata tsuntsuwa ce wadda take komawa wata iriyar halitta da ke Husna aljana ce. Daga nan fa Haruna ya taso ya ce gaskiya da ganin nan naki na ji duniya ta zama mun sabuwa. Kuma ba iya wannan gashin da Allah ya baki har ƙafa ba, ko kuma in ce har gadon baya. Zuciyarki ma mai kyau ce. Sai Husna ta ce mai, yanzu wannan zancen da kake zancen soyayya ne ko kuma zancen ƙawance ko kuma kawai ka taimaka min ne saboda ka so ni? Sai Haruna ya rasa me zai ce Husna sai ya ce a'a, zancen baka ne na baki na zuciya ya fito, amma dai mu je in taimaka miki yau ma ki ɗebi ruwan nan. Daga nan Husna sai ta je ta ɗebi ruwan nan. Abu kamar wasa Husna ta fara soyayya da Haruna. Haruna bai san Husna aljana ba ce, kuma sannan Husna bata faɗa mai ita ma aljana ba ce. Sai dai akwai wani bus stop da suke rabuwa a cikin ɗan ƙaramin lambun nan. Daga nan Haruna sai ya dawo gida ya zauna. Sai yake ta tunanin cewa wai zan sake ganin wannan yarinyar har na tara kuɗin da zan aure ta. Daga nan sai ya shigo cikin gari, malaminsa in ya aike sa ya sai abin da zai siya ya koma ciki. A hanyar shigowa cikin ariyar su, nan fa ya ga kamar Husna. Sai ya tabbatar kamar fa Husna ce sai yake tunani. Sai ya biyo bayanta, juyawar da za ta yi sai ya laɓe a bayan bishiya, sai ya ga kwamfam Husna ce. Sai ya biyo bayanta sai ya ga ta shiga wani cikin irin lambunsu, amma yana ta tantama wannan wani irin waje ne. Daga nan sai ya ga gidan su Husna wani irin gida wanda bai taɓa ganin irinsa ba. Sai Haruna ya dawo bai je ba. Da ya dawo sai ya kai wa malam saƙonsa. Daga nan Haruna tsawon wata 2 ya ga har yanzu bai ƙara ganin Husna ba. Sai Haruna ya ɗauki ƙafa ya ce gaskiya yau dole sai na je gidan su Husna. Da ya ɗauki ƙafa ya je gidan su Husna sai ya tarar da wani dattijo a ƙofar wajen a zaune. Sai dattijon ya ce mai barka yaro, ya kake, barkanka da zuwa. Sai ya ce baba ina wuni? Ya ce an wuni lafiya. Sai ya ce yaro me yake tafe da kai? Sai ya ce eh wallahi akwai wata kyakkyawar yarinya mai gashi har ƙasa wacce ake kiranta da Husna. Ita na biyo kuma sannan ni ina son ta. Sai wannan dattijon sai ya yi dariya.
Ya ce, Husna ai ba mutum ba ce, Husna aljana ce, kuma kai ka taɓa ganin inda mutum ya yi soyayya da aljana? Daga nan Haruna ya tafi tunani, sai yake tunanin to ya aka yi Husna ta zama ba mutum ba, siffarta irin ta mutum. Sai wannan dattijon ya ce, to yaro, zauna na baka labari. Ni nan da kake gani na, ni nan ni ne baban Husna. Yanzu ba ka ganni da siffan mutane ba? Sai ya ce, eh baba, na ganka da siffan mutane. Sai ya ce, Tom, wata addu'a babar Husna ta bata, wadda ta ce in dai kika yi wannan addu'ar za ki dawo siffan mutane kuma za ki yi rayuwa da mutane. Kafin yanzu ko kuma kafin ka zo, Husna ta bani labari a kanka. Ta ga wani saurayi tana son sa, sai dai akwai wasu dokoki wanda kafin ta aure ka ko kuma kafin mu baka aurenta dole sai ka tsallake su. Nan fa Haruna bai ce wa dattijon nan komai ba, sai ya tafi yake tunani. Sai ya ce, to baba, wannan wani irin dokoki ne? Sai dattijon nan ya ce wa Haruna, za ka iya zama da ita duk da irin halittar da ta koma, in ta zama iska ko ta zama kanta mai guda 200 ko ta zama macijiya ko ta zama biri ko ta zama zakanya, duk abin da ta zama za ka iya zama da ita. Nan fa Haruna ya razana, da bai ji tsoro ba, ganin bai yarda da maganar dattijon nan ba. Amma da ya ga dattijon nan ya fito ya gaya mai wannan maganganun, sai Haruna ya ce mai, gaskiya ne baba, ni da zuciya nake son Husna, kuma sannan zan iya rayuwa da ita duk tsawon wannan kamannin da za ta koma. Sai dattijon nan ya ce, a'a Haruna, kai fa ɗan adam ne, mu kuma aljanu ne, ba za ka iya rayuwa da mu da siffofi iri-iri kamar waɗanda na gaya ma ba. Daga nan Haruna ya ce, to dattijo, zan tafi, zan je na tunani, in na yi tunani zan dawo na gaya ma gaskiyar abin da yake faruwa. Daga nan Haruna ya bar wannan dattijon sai ya dawo gida. Haruna tsawon kwana 2 daga jin abin da dattijo ya gaya mai sai zazzaɓi ya kama sa. Sai malam ya ga kwana 2 bai ga Haruna ba, sai ya zo ƙofar inda Haruna yake kwanciya, can wajen lumbu kenan. Sai malam ya ga Haruna zazzaɓi ya kama shi sosai. Sai malam ya haɗa wasu magunguna ya ba wa Haruna ya sha. Da Haruna ya sha, sai malam yake tambayar Haruna, Haruna wai me yake faruwa? Sai Haruna ya ce babu komai, wani sirrinsa ne ya fito wanda ba kowa bane yake so ya ji. Daman kuma baban Husna ya gaya mai, in dai za ka riƙe mana sirrinmu, yarinyarmu za ta zauna da kai. Amma kuma in dai ka fito ka faɗi wannan sirrin, za ta ɓace har abada kai da Husna. Shi kuma Haruna duk duniya ya ji babu wacce yake so, wacce ya fifita, wacce yake jin ƙamshinta a cikin zuciyarsa in ba Husna ba. Daga nan sai ya tsaya yake tunani, kwatsam wata rana. Idan yau ne zuwan ka tashar nan tamu mai albarka, kada dai ka manta ka danna subscribing, ka ta mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu rinƙa kawo muku zafafan tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗora. To bari mu ci gaba da baku labari. Daga nan fa Haruna ya ce bari ya koma gidan dattijon nan. Yana komawa sai ya tarar da Husna da baban Husna. Sai Husna take ce mai, na ji abin da ku zo ku tattauna da babanmu, sannan kuma abin da ya gaya ma gaskiya ne. Sai yake cewa Tom, ni yanzu wata jarabawa za a bani? Ya ce yanzu jarabawa ta farko abin da za ka fara yi, ko kuma in ce jarabawun da zan baka yanzu duka a lokaci ɗaya zan gaya masu. Za ka shiga da Husna cikin gari ne, idan mutane suka ƙyamace ta, wannan ka ci jarabawa. Idan kuma a kan Husna ka bar aikinka, shi ma wannan ya yi. Daga nan fa Haruna ya fara tunani, sai ya ce gaskiya ne, zan shiga ku da Husna cikin gari. Daga nan ya ja Husna cikin gari, yana zuwa sai ya kicibis da malam. Malam sai ya ga yarinya bir gashi har ƙafa, sai yake tunani wannan mutum ce ko aljan? Daga nan malam ya ci mutuncin Haruna, ya ce ba da ni ba, ba za a kawo min kuma wannan yarinyar ba, kuma sannan ta bar min gidana, kuma kai ma ka bar min gidana yanzu. Daga nan Haruna sai ya ja ta wajen aikinsa, dama akwai wani ɗaki da yake karatu da kuma aka bashi yake kwana. Nan fa mai gidansa yana zuwa sai ya ga Haruna da wannan matar. Nan fa mai gidan ne ya tsorata, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan wani irin mutum ne, wannan aljani ne. Daga nan fa mai gidan ne ya kori Haruna daga aiki, ya ce kuma sannan ya matsa mai da wannan aljanan kar ta cinye sa. Husna ta ji haushin maganar nan da mutumin nan ya faɗa mata. Daman kuma da suka biyo hanya sai take faɗa mai, ba za su taɓa bari mu zauna da kai ba, duk wanda ya gan mu tare zai ƙyamace mu. Sai Haruna ya ce mata, Husna ni fa nake son ki a cikin zuciyata, babu ruwana da maganar mutane. Daga nan sun fito cikin garin nan sai mutane suke nuna su suke musu dariya, da yara da manyan garin, abin sai ba mutane mamaki.
Daga nan Haruna sai ya tafi gidan mai gari kai tsaye da wannan yarinyar Husna. Sai aka kira mai mai gari. Da mai gari ya fito wajen fada suna zaune. Husna tana shigowa sai mai gari ya tsorata, nan fa ya fara salati. Ya ce, "Haba Haruna, ya za ka zo min da wannan mutumin ko kyan gani babu?" Sai Haruna ya ce, "Ba fa mutum ba ne, mace ce. A yanzu wannan mace ce, wannan to wace iriyar halitta ce?" Daga nan ya ce, "Dan Allah dan Annabi, ni dai mai gari alfarmar da nake nema, so nake ka bani wajen da zan zauna da ni da wannan baƙuwar tawa." Daga nan mai gari ya ce, "Ai ba zan ma in barka ka zauna a wannan garin ba." Daga nan ya ce, "Na kore ka daga wannan garin namu, ka tafi can wani gari. In ka bar wannan yarinyar sai ka dawo." Daga nan fa da Haruna da Husna suka fito daga gidan mai gari. Suna cikin tafiya sai suka zo inda bakin rijiyar nan take inda suka fara haɗuwa. Sai Husna ta kalli Haruna ta ce, "Haruna, daman na gaya ma duka mutanen garin nan haka suke. Babu wanda zai so ka, shi yasa nake fitowa a siffan mutane masu kyau. Daga lokacin da na fito, ka ga ƙanshin turare ya tashe ka, ka ji duk duniya babu wacce kake so in ba ni ba." Sai ya ce, "Haka ne, kuma ina so na rayu da ke har abada, har ƙarshen rayuwata." Daga nan Husna ta ce, "A'a, ka rabu da ni, don yanzu haka maganar da nake ma so nake na fito a siffata na koma inda na fito." Sai ya jim ya ce, "Don Allah don Annabi Husna, ki duba zuciyata. Ban taɓa jin ina son wata ƴa mace duk da ke aljana ce, amma kuma ina son ki." Husna ba ta da zuciya sai ta ga Haruna yana kuka. Ta ce, "Mu ba mu iya kuka ba, amma kuma kai na kana kuka." Sai Husna ya jikinta ya mata jim. Ta ce, "To yanzu za ka iya rayuwa da ni ko kuma yaya?" Haruna ya ce, "Zan iya rayuwa da ke har ƙarshen rayuwata." Sai Husna ta ce mai, "To shikenan, tunda ka faɗi wannan magana, yanzu zan je wata rayuwa na dawo. Za ka iya jira na?" Haruna dai ya ƙara mata jim bai ba ta amsa ba. Sai Husna ta ce, "Kai fa nake jira." Sai ce, "To yanzu in kin tafi tunanin wa zan yi, kuma a gabanki an kore ni daga cikin garinmu?" Sai Husna ta yi dariya. Ta ce, "Ina tare da kai koyaushe a cikin zuciyarka. In ka koma cikin gari, ai daman ni ne ba a son tarayya ta da kai. In ka koma za su baka wajen zama." Daga nan fa Haruna sai ya ce, "To shikenan, kafin ki tafi bari na ɗebo miki ruwan nan ki tafi da shi." Haka ya sa gugan nan ya cika mata wani botiki ya ɗora mata. Ta tafi kuwa tun yana ganin Husna ya dawo ya daina ganin ta. Daga nan bai sake ganin Husna ba. Nan fa ya dawo cikin gari. Sai mai gari yake cewa, "To ka ga yanzu da ka rabu da yarinyar nan, ka kai ma ai ka samu lokaci kuma ka samu kanka. Amma da ka je ka ɗauko wa mutane aljana." Ashe Husna tafiyar da ta yi zuwa ta sake sabuwar rayuwa. Ta sake sabuwar rayuwa mai kyau wadda za ta dawo ta rayu da Haruna. Haruna yana zaune yana cikin karatu. Sai ya ji bishiya tana kamar irin yi mai wata waƙa mai daɗi. "Mijina, mijina, kar ka damu zan dawo." Haruna sai ya ji irin ƙamshin nan da ya ji lokacin da ya ga Husna. Daga nan ya ruɗe tunaninsa ya bar jikinsa. Sai ya nemi waje ya kwanta yake karanta allonsa. Sai ya ji karatun ma yana mai daɗi. Sai ya ji kamar a cikin mafarkin da yake yi ana taya shi wannan karatun. Tom fa Haruna daga nan sai ya fito zai tafi wajen malam. Sai malam ya ga Haruna halittun shi kamar sun fara sauyawa, wasu irin gashi suna fito mai. Daga nan malam ya ce, "Haruna zo mana, ya na ga wasu halittun gashi suna fito ma?" Sai ya ce, "Wane irin gashi ne?" Ya ce, "Ga su nan kamar irin na wannan yarinyar, wannan birinyar da ka ɗauko mana." Sai Haruna ya ce, "Haba malam, ka dakata don dai ina ganin mutuncin ka ce. Ba fa birinya ba ce ba, yarinya ce kyakkyawa mai ilimi kuma da zuciya, ita ma take yi wa mutane komai kuma tana taimakon mutane." Sai malam ya ce wa Haruna, "Rufe mun baki." Sai Haruna ya shiru bai ƙara cewa malam komai ba. Daga nan Haruna ya shiga cikin gari ya siyayyar da zai sai ya dawo. Yana dawowa bacin dare ya yi sai ya ga kamar Husna ta zo za ta wuce. Yana ta tahowa sai yake ganin kamar Husna. Juyawar da zai kawai sai ya ga Husna. Sai Haruna ya ji wani daɗi ya ce, "Ni ce dai na dawo cikin rayuwarka. Na gwada ka ne na ga daman shin za ka damu da ni ko kuma za ka rabu da ni." Haruna sai ya ji wani mugun daɗi. Tahowar da zai kenan sai ya ga kamar gizo ne. Ashe Husna ba tafiya ta yi ba, ta ɓace ne kuma tana cikin rayuwar Haruna. To ku biyo mu a labari na biyu, ku ji yadda Haruna zai je garin su Husna lemanta. To duka duka dai a nan muka ƙarshen wannan shiri namu. Idan wannan ne zuwan ƙarshen nan tamu mai albarka, kada dai ka manta ka danna subscribe.
Ta mana alamar ƙararrawar sanarwa. Tunda za mu rinka muku zafafan ayyukan mu da zarar mun ɗora. Mun gode.